Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Muleka Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. Shiri ne wanda ma'aikatar wayar da kan al'umma da kafofin yada labarai da kuma sadarwa ta ofishin gwamna a ƙarƙashin jagorancin Zailani Baffa ta ɗauki nauyin kawo muku daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Sunana Nura Ibrahim Dosara wanda ke jagorantar gabatar da wannan shirin. To a shirin namu na wannan makon za ku ji cewa Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa kuma shatiman daular Usmaniya, ya kai ziyarar aiki wurare da dama a Abuja da jihar Oyo da kuma jihar Kaduna. Gwamna Matawalle ya kuma gana da shugaban ƙasa don yi masa bayanin halin da tsaro a jiharsa ke ciki. Haka kuma gwamnan ya halarci taron masu ruwa da tsaki na yankin arewa maso yammacin Najeriya. Gwamna Matawalle har ila yau ya kai ziyarar gani da ido a garin Sasa shi da wasu takwarorinsa domin gane ma idansu irin barnar da aka yi wa Hausawa mazauna Sasa a kasuwar Shasa da ke jihar Oyo. Kamar yadda muka faɗa a cikin matashiyar shirin, bisa ga mahimmancin da ke akwai wajen tattaunawa da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a babban birnin tarayya na Abuja, domin ƙara gano bakin zaren warware matsalar tsaro a jihar Zamfara. Gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle ya ziyarci hukumomin tsaro a babban birnin tarayya don neman shawarwarinsu da kuma ba da bayanai gare su na halin da sha'anin tsaro yake ciki a jihar tasa. Bayan kammala wannan aiki, Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya kuma ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don yi masa bayanin halin da wannan jiha tasa take ciki a fannin tsaro.
Go and destroy their properties and their animals. So they are angry with such actions sometimes.
An lalata dukiyoyinsu game da dabbobi, saboda haka suna nuna ɓacin ransu. Idan kana magana da su, za ka iya fahimtar matsalar su. Saboda haka ya dace a matsayinmu na shugabanni mu zauna da su mu ji dalilin da ya sa suka shiga wannan hali. Ba za ka iya yanke hukunci cewa mutum mai laifi ba ne sai ka saurare shi ka ji dalilin shigar shi a cikin wannan hali. Ba dukkan Fulani ne masu laifi ba, wasu mutane ne nagari, wasu matsaloli ne suka sa su shiga wannan hali.
Some Are good citizens, but due to some circumstances, they subscribe to such criminality.
Bayan ya kammala ganawa da shugaban ƙasar, gwamnan ya kuma yi wa manema labarai ƙarin haske a fadar shugaban ƙasar akan irin maganganun da suka tattauna da shi shugaban ƙasar. A sakamakon wannan ziyara ce shugaban ƙasa ya aminta da a turo ƙarin wata tawagar 'yan sanda har su sama da 300 a wannan jiha ta Zamfara domin samar da ƙarin ba da kariya ga rayuwa da kuma dukiyoyin al'ummar jihar.
Ladies and gentlemen, my name is Musa Abdullahi, an Assistant Commissioner of Police. I'm the commanding officer of Operation Puff Adder 2.
Sunana Musa Abdullahi, mataimakin kwamishinan 'yan sanda kuma jagoran wannan shiri na Operation Puff Adder. Kwamishinan 'yan sanda ya kaddamar da wannan shiri a yau, kuma za mu fara aiki da shi har sai lokacin da aka ba mu odar mu dakatar da shi. Mun zo nan saboda jama'ar Zamfara kuma mu ga sun samu zama lafiya a cikin kwanciyar hankali. Haka za mu yi amfani da duk ƙa'idoji da dokokin aiki. Za mu girmama da karrama mutanen gari, amma za mu fuskanci duk wani mai laifi da yake a jihar Zamfara. Kuma muna kira ga duk waɗanda suka shigo wannan jiha da nufin ta'addanci, to su kwashe kayansu su fice. Muddin muna cikin wannan jiha, ba za mu amince da duk wani ɗan ta'adda ba ko mai laifi. A ƙarshe, ina godiya ga shugaban 'yan sandan ƙasa Muhammad Adamu da ya ɗora mana wannan aiki da kuma zaɓo mu don mu yi ma ƙasar mu bauta.
We shall be civil and humane to the members of the public.
I want to thank the Inspector General of Police, IGP M.A. Adamu, NPM, MNI.
Ina godiya ga shugaban 'yan sanda na ƙasa Muhammad Adamu saboda irin yadda a kodayaushe yake ba da goyon baya na musamman ga jihar Zamfara wajen aiko da jami'ai na musamman. Haka kuma ina godiya ga mai girma gwamnan Zamfara Muhammad Bello Matawalle saboda fitar da wata hanya da ya yi ta samun jituwa da ƙoƙarin kawo zaman lafiya a jihar. Za mu iya tunawa a ranar 10 ga watan Fabrairu na wannan shekara, shugaban 'yan sanda na ƙasa ya ƙaddamar da shirin yadda za a hudo ma matsalar a garin Abuja da ake kira Operation Puff Adder, wanda aka shirya da nufin yaƙar ta'addanci kamar satar mutane, fashi da makami, fyaɗe da sauran laifuka munana a faɗin ƙasar nan. Muddin muna cikin wannan jiha, ba za mu amince da duk wani ɗan ta'adda ba ko mai laifi.
Codenamed Operation Puff Adder 2, which is meant to reinforce the ongoing fight against banditry.
Da farko dai muna miƙa godiyanmu ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma Inspector General of Police da sauran jami'an tsaro waɗanda suke tunanin turo waɗannan jami'an tsaro a wannan jiha domin su taimaka mana bisa halin da muke ciki, wanda ya shahi kidnapping da kuma garkuwa da mutane da kuma kashe rayuka da sata shanu, har wanda yake kai ana karɓar kuɗaɗe na fansa. Da wannan muke ganin cewa idan aka haɗa kai da sauran jami'an tsaron da muke da su na wannan jiha, muna ganin cewa in Allah da wannan matsala ta kidnapping da kashe-kashe za ta kai ƙarshe a jihar Zamfara. Kuma waɗanda muka turo, muna da confidence, muna da hakikanin cewa insha Allahu za su iya nasu ƙoƙari domin su ga cewa wannan jiha an samu tabbataccen zaman lafiya. Akwai waɗanda suka yadda har suka fara miƙa wuya, akwai kuma waɗanda suke da kunnen ƙashi, waɗanda ba su yadda ba, suke takura ma al'umma, suke cin zarafin mutane. To mun tabbatar tare da waɗannan ofisoshin da aka kawo mana, in Allah yarda matsalar nan za ta kai ƙarshe. Da farko dai, jihar Zamfara Mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun babu ta hanyar da ba a bi ba domin a ga cewa a kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro a jihar Zamfara. Wasu sun amince, wasu ba su amince ba. To muna tabbatar da al'ummar jihar Zamfara ba za mu aje hannuwanmu a ƙasa ba mu ƙyale su da cin karensu babu baka. Don haka wa'annan jami'an tsaro da aka kawo tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron da muke da su, mun ba su dama kuma za mu ba su goyon baya da haɗin kai na su fatattaki wa'annan miyagu wa'anda ba su yarda da zaman lafiya ba. Da wannan muke addu'a zuwa ga wa'anda Allah ya sa aka kawo wannan gari, da Allah subhanahu ta'ala ya taimake su ya ba su nasara, wanda kuma suka baro iyalinsu kuma su koma cikin amincin Allah, cikin iyalinsu lafiya. Allah, duk wanda yake tafiya a wannan tafiyar da wanda yake nan suke ayyuka, suke shiga jeji, muna roƙon Allah shi masu mafita, kuma Allah ya ba su nasara su ƙare muna wa'annan 'yan ta'adda domin jihar Zamfara ta zauna lafiya. Da wannan muke godiya Commissioner of Police Mr. Abu Yaro da sauran jami'an tsaro da suke nan wurin. Muna fatan Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya. Wassalamu alaikum.
Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya dawo gida Zamfara a ranar Juma'a 19 ga watan Fabrairun wannan shekara da muke ciki domin ci gaba da sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'arsa tare kuma da gudanar da ayyukan al'umma. A ci gaba da ganin an tabbatar da sha'anin tsaro a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya, sanannen malamin addinin Musuluncin nan Ahmed Gumi ya kawo ziyara jihar Zamfara. Kafin wucewarsa jihar Sokoto, ya ziyarci dazukan da 'yan ta'adda suka yada sansanoninsu, tare kuma da ganawa da shugabanninsu domin jin ra'ayoyinsu, shin ko za su iya ajiye makamansu domin a samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin da ma ƙasa baki ɗaya? Ga kaɗan daga cikin tattaunawar da ya yi da su a lokacin da ya ziyarce su.
Zan yi magana a madadin abokaina da yake akwai waɗanda ya zama da su ma suna da ƙorafi, amma ni duk abin da zan faɗi su aiki da kuka mai in taho kuna tare da mutanen wasu kila sun faɗa muku, ko da ba a faɗa muku ba, kun zo ga abokan wasu sun faɗa muku. Sannan kuma lalurar wani ana cewa ciwon wani, wani bai san shi ba. To mu duk abin da za mu yi nan da abin da za mu faɗi, ciyaman da Alhaji mun faɗi ta haɗari. In za ka tambaye su akwai su ga jarida. Mun ma gaji da ihu don kuma yanzu ba ce mun an kai malamai ne, wallahi ba mu zakkuwa iyaka, sai dai mu ce maku to a shigarwa lahiya, don mun san yanayin 'yan Najeriya. An tura mota ɗaya an ban mu da kuɗa, an tura biyu an ban mu da kuɗa. To ai in jibi dole in kaga ka samu 'yan kuɗin kilam, dole ka ibi nisa da su. Ko kaga irin haka ne suka wa 'yan siyasar Najeriya, shi kenan kawai talaka sai ya ta ihu. Domin haka an kamar da rayuwar talakan Najeriya. To da mun kaga haka ne, domin kuma sai mun ka ce to tunda siyasa ne rayuwa, to bari mu mu kare kanmu, mu tsaya bakin mu. Ba mu zuwa gidan wani, wani bai zuwa gidan mu. In an kai muna guda sai mun yi biyu, in an kai muna uku mu yi 30. Alƙawali ne mun karga mun kai shi. Sunan kai ku ko in ba kunan su akwai ainihin 'yan Shinkafi, akwai ainihin kila 'yan Zurmi, bakin nan na sani na an kayi nan gida na yake. Don Najeriya na sanin ciwon nan. Sannan duk abin da zan faɗi nan su 'yan Shinkafi sun san shi. Abin da muke in harkar sata ce muke sun sani, in ma harkar ramuwa ce muka yi sun sani. Sun sha zuwa kafafen yada labarai irin su Sarkin Kara na Alhaji Bala ce 'yan ta'adda na bayan gari, menene menene. To mun ɗauka 'yan ta'adda ne, Tunda muna da bindigogi muna kare kanmu, wallahi 'yan ta'adda ne. Tunda kai mala ina da dalili. Uban ƙasa Kurya, uban ƙasa Kwari. Mu kowa ya sani ko kyaf ɗin tunkiya ƙasa gaba ta ba kai mai ba ta gidajen mu. Emiyan Shinkahi haka. Suka kera wata aƙida, Allah ya kawo wata sabuwar duniya. Ciwo Allah ya kawo shi daga wata ƙasa. Suka zaka nan ne ɓarayi ne sun hito daga wata duniya, wallahi ba mu sani. Kawai aka ci gaba da kaka ta ruwa na ɗauke sojoji na zaka duk wanda sun ka kashe su, kuma sauran 'yan garuruwa emiyoyi na ba su dama da sarakuna. Sai da an kai ba bahillace ƙasar ga ko ƙarya ce ciyaman. Aka yaudare mu aka ce mu dawo sulhu za a yi. Aka dawo aka zanna tsohon gwamnati aka ce an yi sulhu an yarjejeniya. Muka dawo nan ne ko sati ba ba aka ci gaba da kuma kiwon mu. Mu kuma muka ce to wanga abu tun da haka ne bari mu sai makamai. Kuma mun ka sai makamai. Allah ka san da ba cuta ce muka yi da Allah bai ba mu ga dama. Yanzu ku dubi duka yaron da kuka gani nan da bindiga yake. Ko Shinkafi aka so ta iyaka mun yi ƙoƙari inda tsada gare ta. To mun san ba iya mu ba ne, iya Allah ce. Saboda zaluncin da ga ana yi mana. Mutum nawa a riƙe ƙaramar hukumar Shinkafi wanda 'yan kidnapping na ɗauka? A'a, a dai faɗi. To mu mutanen mu nawa a riƙe? Na gaya muku. Yanzu nan magana muka yi da ku an ka ce an yarjejeniya. Alƙawalin Allah kuna mana kun ga jirgi ya wuce. Ai an yarjejeniya. Kuna nan ma na jirgi ya wuce nan. Me ya kaga? Yanzu nan ba a minti 30 ba.
Mun gan shi. Assalamu alaikum. Jirgin nan ta'aziyya ne.
Ta'aziyya wa?
Akwai wani bawan Allah da ya rasu nan Shinkafi.
Amma jirgin nan zai sauka Shinkafi?
Helicopter ne.
Yau mu ba mu yarda da shi. Mu da kaga mun ga jirgin soja nan ba abin da ya kawo shi halbin mu.
Ci gaba da. Na ci gaba.
Halbin mu da mun gane wallahi nan ko da yaro nan gari kace ma da ga jirgi nan ruga zai ya kama katanga ya tsaye ya wuce ya wuce.
Gaskiya ne.
Ku da mun saba. 'Yan Shinkafi nan ne zaune muke lahiya. Duk sojan da a Shinkafi, wallahi wallahi ni ɗan Shinkafi ne. Bai taɓa hikimar da ni masu ba. An koro shanu na ansa na ba su. An koro, an ɗauko mutum na ansa na ba su. An anso wayar wani na ansa na ba su. An anshi kuɗin wani na ansa na ba su. Ina DPO? Duk abin da na zayyana faɗi guda in ƙarya ce. Ni na yi shekara 5 ina aiki. Ina nan zanne jihar ƙaramar hukumar Shinkafi. Ban taɓa jin shanun da sojoji na ƙwato na ba su ba. Mu me yasa ba a yi ba ƙoƙarin da muke? Mu in mun ka buƙata me yasa ba a yi mana? Kaga don an ce muna akwai alƙawari ba mu yarda. Ko muna yarda saboda Allah?
Babu.
Cikin su ciyaman ya mun yi alƙawari da shi ya yi muna ƙarya. Magajin Shinkafi ya yi muna ƙarya. Emiyan, wannan wakilin malamai na Shinkafi ya yi muna ƙarya. Shugaban samari ya yi muna ƙarya. DPO ya yi muna ƙarya. Wannan duka wani jami'in Shinkafi mai magana ba wanda bai muna ƙarya ba. Ai ya ce zai iya zuwa ya zo ya magana, bai zo ya yi ba, kuma bai maido mana amsa ba. Nan ciyaman zaune ya yi bugun gaba ya ba da sa'at mota ce za su kawo mun ba roƙon su yi ba. Alƙawalin Allah na hi ƙarhinta. Tunda ina da kuɗin da zan so bindiga 20. In na tattara su ga wata ina iya ina ɗan abun nan ina iya haɗa motar nan. Amma da na so ta ni hau nan cewa za a sato ta ni kame ni za a yi. Yanzu ka duba in an ce sulhu za a yi, ai adalci, adalci. Nan Shinkafi, ɗan Bahaushe talaka zai hau mota har Gusau ta miliyan 1. In ka so mashin ɗin 500,000 a kashe ka a ce ka yi sata. Kuma an yi sulhu. Mu za a faɗa mana gaskiyar sulhu. Mashin ɗin ga bai da doka a Najeriya wadda za a cewa tabbat an haramta shi Najeriya. In kuma akwai shi ta a faɗa mana. Amma mun sai yanayin rayuwa cin bin mu ne an kai, tunda mun ga ala kala ana ba a bin mu mu ta ƙasa, ana ba a barin mu mu ta ƙasa, amma kai muna iya kare kanmu, amma mun ka kai Allah ya kai mu, a tunanin mu kai nan gaba mota za ma'aikaci zai bari mu hau. Kwaros ɗin. Tunda Boko Haram daga haka kala a lallaɓe su, a lallaɓe su a zanna lahiya har suka ga mugun wuri. Yanzu ana makamai ne kuke gani gare mu, kuna ɗaukar mu ƙananan sakarkari, ai ba ku san inda muke so musu ba. Muna iya kai to ƙasashen da muke so suna mayaƙan su zaka su dafa mana. In suka dafa mana mun ruɗe Najeriya.
Kalla ana tunanin ƙaramin matsala ta kai ta mamaye inda kowa bai zato. Yanzu yaran ga duka, wallahi ni in ka ban Qur'ani ina iya rantsewa. Wallahi in ka haɗa yaro uku nan, wallahi, wallahi sai ka samu wanga ya ce an kashe mai ƙani, wanga ya ce an taɓa toye gidansu, wanga ya ce bai da komi gidansu duniya wagga har kai an kore mai. Su kuma su Alhaji shaida. Eh? Wa sun ka taɓa aiko ma da naira 5,000 matsayin ciyaman na ƙaramar hukuma ce a kai ma shekari ga wacce an toye shi a mai tallafi? Amma mu muna da tabbaci duk gari an ka toye sai a mai tallafi. Kan me? Ai ƙabilanci ne. Mu me yasa ba a ba? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Yanzu yaran ga duk an ce an tauye su su bar sata, kuma an anshe masu, kuma an san sojoji sun anshe masu, kuma an ce su bari. Kuma kowa ya san yanzu ba su iya taya su yi gaki. Kowa ya san yanzu duk yawan su ba su iya aje bindigogi ɗaya rana su tai su yi ɗuma. Ba wani aiki da aka ce za a ba su. Ba wata shawara da aka ce za a yi da su. An dai ce an yi sulhu, amma su bar yawo.
A'a, sun ce a kashe.
In ka zo Shinkafi kame ka ake. Da an san yau an ka kame ka ba a kiran wayar ka a ce an kame wani. Gobe ba uban da zai tsawatawa. Wallahi, wallahi sai an kame ka. Ko kai awa. In ƙarya ce. Alƙawalin Allah in ba mu son zaman lahiya da yanzu ƙauyukan Shinkafi mutum da arke ya haɗe. Shinkafi ga ta mata gagare mu, na rantse da zatin manzon Allah. Ko ba mu iya kai mata hari muna isa to mutum ciki. An yi lokacin da duk Shinkafi har mace adda aka bata. Alhaji Moyi na cikin mun ka sato shi. Ƴan yaran da na sato shi suke haka ba. Nan ba su iya sata ba, har gidan guda guri suke sun karaba sun ka shiga, sun kauce sun kai ga Alhaji Moyi. In sun ka sace shi, sun gama Shinkafi ta gama ihu. Ko lokacin shi a gwamnati su a shehi. Mun san komi. An kewaya dai ne muka don muna son mu ɗan samu haka uwaye musu zanna lahiya. Saboda abin ya kai bango. Wallahi, wallahi, duk wanda zai baka labarin ɗan bahillace ƙasar ga sai ya baka labarin yana cikin tashin hankali. Yanzu na in wata ya ƙare, ƙarshen ɗayan hilla ne ga duk ɗan ƙasa ne, ya kamata a ce a samu mutum biyar masu gangara ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, munan su anshi albashi. A faɗa mun guda wanda ka gangarawa. Duk Hausa da annan kowa sai ya hau mota ya je an sa albashi. Yanzu nan gwamnati aiki ta ɗauka na mutum 1000, duk ƙaramar hukuma sama da mutum dubu da nawa. A faɗa mun Shinkafi bahillacin da an ka ɗauka. Da Zurmi a faɗa mun. Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Haka kawai sai mu bar ta'addanci kuma kawai ba mu da abun yi. Ƙaddan. An caye muna, to mu ina za mu je mu rayu? In kuna da wata ƙasa ku kai mu, in ku ba ku da ku ta hankuri da mu. Shikenan kawai nan mu ta ɗan lalabe cikin ku. Saboda mun san yau da gobe sai mu yi muku rana. Allah, yau da gobe za ku gan mu cewa ashe hudan 'yan bindiga ma da muka ɗari na, ashe ina ma tun farko mun riƙa su. A yanzu ga arna can suna kafa ƙungiyoyi muna ji, waɗanda za su ce su ke tsaron ƙasarsu, za su tsaro 'yan kidnapping. To ba ka yi ɗar ɗan kidnapping ba Allah ba. Allah saukar da wasiya kai ka to ka ce sai ka yi ta. Wallahi, wallahi, kafan Qur'ani ina iya rantsewa. Ni nan ƙaramin yaro ne. Nan dajin Kagara na san bindiga da bata fi 30 ba. Na rantse da zatin manzo Allah ya in ka azama a bindigar da a gidana in ba sai dai ka yanke ni ba, Allah tsina ma albarka. Ban san adadin ta ba. To ta ya za a yi maganin ta? Ko an kashe Turji yau, kuɗin nan ba Turji ɗaya ka halibi ba. Wani nan zai taso saboda baƙin cikin wannan an kashe ni, saboda zai je abin da ma bai dace ba. Ai an yi haka nan, an ka ce a haɗa kai a kashe Buhari daji a samu zaman lafiya. Muna yaran shi ne. Har yanzu ba cimma ƙarshen mu. Kowa ya sani. Nan muka aka taruwa a tahi da ƴan uwanmu a ce a kai su hari, kai a kai nan, a kai nan. To da an ka kashe shi, wanga yana yana jin shawara, wanga ya kama gaba da wanga bai ji, wanga ya kama gaba da wanga ya kama gaba da. Mun kai ɗai, ɗai, ɗai. Eh? To an ciwo kan abun. Eh? Yau yan ka kashe Turji kamin gobe ɗan ga yaran da nake tare da su ba. Wanga yana, wanga yana, wanga yana. Kowane sai ya kai kafa ai ƙaryi. A ce yaro Turji ya gagara wancan. Eh? Kuma alƙawari ne sai ya rama abin da an kai wani. Kashe ni alheri ma ne ga waɗansu, kuma zai zama musu shiri. Wallahi.
Abin da suke kullawa muna da labari. Kai nan in zan faɗa muku sirri, wallahi har cikin gwamnati akwai masu ban labari, tunda akwai waɗanda na zama an ka ce amma to a haɗa kai da ni in zo Shinkafi a kare ni, ina iya faɗin su. Wallahi na sani. To ko an kame Turji, to an tai da masu kai bindigogi nawa an ka kama? Ba a kai ko kai duk masu kama bindigogi na, wallahi ba ku kai na ni ba ma san abin da zan faɗi ba. Wallahi ko duk a taru a haɗa mu manya manyan gada aka ca wa'in wani ne, wa'in wani ne, a kashe shi. To gobe kamin gobe Allah bai kai wani ba, tunda shi ka kai kai ma kai haka kai izinin kashe ni. To shi sai bawa iya ki tashi, ba a hagata gidan wani ɗaya. To don hakan ga in kuna so, mu muna son a zanna lahiya. Ko mun ce muku ba a so a zanna lahiya, wallahi ba ku yarda. Tunda yanzu ka diba duk taron mutanen ga kowa bindiga gare. In mun ka ce mu baje mu saci mutane ƙauyukan ga, ko 50,000 50 muka samu, ni na ji daɗi. In tara sai na haɗa miliyan. Alƙawarin Allah sai in wa sahiya ban da 50,000. Na rantse da zatin manzon Allah. In wa sahiya ban da 5,000 tsakanina da darajar Allah. Eh, hankuri. In sahiya ta nan da an koro yan shanu DPO da rawa an yi operation ce, to kai in ba a baka albashin ka, me haka Shinkafi ka gwamnati? Nawa ka taɓa aiko mu Turji da wata ƙare kuɗin sayan katina kawai sai ta ba da jikina a halbe ni. Abin da mutunci ne. To tun da baya nan, wallahi wallahi baka tambayar tsawon bindiga da sau naira miliyan 5 nawa ne ɗauka ne ba su Alhaji Musu da gwamnati ta tashi ma walaƙanci, nawa an ka baka ku kun ka kawo mai? Bindiga nawa ne ba ku? To wannan duniya sai a ce muna ana son sulhu. Ka so abu miliyan 5, kai da aka so ka ba abun nan an ɗauki 50,000 an baka. Kai da an ce ka ka fa za ta kai wata ko kar muka kallon su, wai ba su kallon mu, kar mu yi su hankali. Ba da dubara su muke tafiya ba, da dubara Allah muke tafiya, kuma ba da dubara kanmu muke yi ba. A inda su suna da wayo, mun yi su fahimci mu, mun yi su wayo. Wannan AK-47 ce. Yanzu na in za ka je Najeriya, kuɗin sojan da Shinkafi da kira suna da kalan nasu, amma gani nasu. Eh? Ƙasashen duniya. In za a ce wallahi ka sai za su yi gaɗo Najeriya su mata katanga, wallahi sai sun killace da wanda zai sai da mana bindiga. Na rantse da darajar Allah, kuma ba su iya ganewa. Saboda bayan su ba ne yin Allah ne, sai an canza wanga wa'in wanda an ka sake dama dama mun saba da shi. Dama to ba sai ka gidan ku ba, kai dai kawai sai ka ce kai dai kamar wani dan uwanmu ne, dan ƙauye ne, wani dan uwa ne na tana da dalili da wancan shi zai muni dalili. Ba ka iya gane abun duniya Allah ne. Kakkare na mutum in ka gan shi cikin rabka ne. Cewa na gode, ka wuce harkar ka, kai Allah ya ɗaukaka ka, kai harkar gaban ka, ka wuce ya tashi, amma kakkare na shi. Kai harkar gaban ka, kai ka wuce ya tashi. Haza wassalamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Malam, don Allah ayi haƙuri, ayi
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina so in sanar da ku da kwamandan ku, Kwamanda Turji.
Alhaji Turji.
Kwamanda Turji. Ko General ma, General Turji. To, ina abin da ya kawo mu nan, na farko, wallahi fuskar Allah muke nema. Don mu tsira ku tsira. Tsiran nan duniya da lahira. Ku tsira mu tsira duniya da lahira. Bari Alaramma ya karanta muna, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
صدق الله العظيم. To mun fara da wannan aya: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ya gaya mala'iku zai saka a duniyar nan, a doron ƙasar nan, mutum khalifa. Shi yasa duk lokacin da ka samu ƙasa, ka samu mutane, wayannan mutane khalifofin Allah ne a wannan wurin. Me mala'iku suka ce? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mala'iku suka ce za ka saka wanda zai barna cikin ƙasa, yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima', yana zubar da jini, gashi mu muna maka tasbihi, muna da gode maka. Sai Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Nan kun ga jama'an nan, dukkan kunnan dakarun da kuke gani, kowane a cikin ku Allah ya kawo shi duniyan nan don wani dalili, don ka zama khalifa a ƙasar nan. Duka wani a cikin ku nan mai bindiga, Allah ya yi ku ne don ku zama halifofin Allah a duniyan nan. To amma wani irin khalifa Allah yake so? Wani irin khalifa Allah ke so? Wanda bai barna a cikin ƙasa, wanda bai zubar da jini a cikin ƙasa. Saboda haka mun sani, mun ji, mun gani yadda ake zalunta ku, kuma abin da ya sa kuka ɗauki wannan makami don kare kanku, mun ji, mun gani. Kuma abin da muke so da ku, ku zama khalifofin Allah. Ba maganan fasadi a cikin ƙasa, ba maganan kisa a cikin ƙasa, domin Allah baya son kisa. Duk abin da za ku yi, muna tare da ku na nemo haƙƙi, na kare jininku, na kare dukiyarku, na kare mutuncinku. Muna tare da ku, tare muke. Kuma shi ne dokar ƙasa ta Kowa a ba shi haƙƙin shi, kowa a kare dukiyar shi, kowa a kare rayukan shi.
Kowane ne?
Saboda haka ina son gaya muku, mu da ina da kuka gani, ba za mu yaudare ku ba, za mu gaya muku iyakan gaskiya, ba yaudara. Ba nan ne kawai na farko da na fara zuwa ba. Mun shiga dajin Kidandan, mun shiga Jere, mun shiga wurare, muna ƙoƙarin haɗa kan Fulani domin su ƙwato haƙƙinsu. To in kun ga wani abu daga 'yan sanda ko soja ko gwamnati, ba daga gare mu ba ne. Kamar yadda muke muku wa'azi, haka muke musu su ma wa'azi. Ina fata kun fahimce mu. Su ma muna musu wa'azin su ajiye ku bindiga na kashe ku. 'Yan me ake kiran su? 'Yan sa kai ma, 'yan banga, muna cewa a rusa su, domin addinin Musulunci ba a san mutum ya ɗauki makami, ya ɗauki doka a hannun shi ba. Saboda haka muna ƙoƙari mu kawo zaman lafiya a wannan al'umma, ya zama ba a fasadi ciki. Fasadi shine a sace mutum a yi garkuwa da shi. Fasadi shine a yi zina.
Fasadi shine a sha kayan maye, fasadi shine a yi fyaɗe, fasadi shine gashi gashi, duk kowa san fasadi. To shi yasa muka ce lalle mu zo mu same ku. Na ɗaya, mu yi muku bisharan cewa kuna da 'yan uwa da ke ƙoƙarin kare haƙƙinku, don nan gaba in ka shiga gari ka shiga kamar kowane mutum. Na biyu, ga Alaramma yana cikin sakataren waɗanda suke wa'azi da sauran 'yan uwan shi Fulani, domin Allah da ya ce ya sa mutum khalifa a duniya, sai kuma Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, sai Allah ya koya wa bani Adam sunaye komai. Ba ka zama khalifan Allah a duniya da jahilci, sai ka yi ilimi, ilimin nan na addini, ilimin nan na zaman duniya. Kun ga bindigar nan da kuke riƙe da ita, eh, tana aiki yau, amma gobe fa an canja, sai kun yi ilimi. Saboda haka mun yadda ku tsare ƙasar nan, amma ku tsare ta da haƙƙi, kada ku tsare ta da fasadi, kada ku tsare ta da zubar da jini. Ku bari wayannan bayin Allah su shigo su koyar da ku. Wanda bai iya alifun ba'un ba, a koya mai alifun ba'un. Wanda bai iya Qur'ani ba, a koya mai Qur'ani. Wanda bai iya fiqihu ba, a koya mai fiqihu. Wanda bai iya wani sana'a ba, a koya mai sana'a. Ana koya muku wayannan abubuwa, kuna ilimi, kuma muna can muna sulhu da gwamnati. Amma ba ma son mu ji fasadi ya fito daga hannunku. Me fasadi? Shine a yi garkuwa da wani ko a kashe wani, kamar yadda ba za mu yadda mu kuma in mun je can mu ji an ce ga wani an kashe shi ba. Haka kuma muna karɓar sunayen waɗanda aka yi aka kulle, muna karɓar sunayensu, za mu bi 'yan sanda da sojojin mu ga lalle an sako su. In kuma an cika wani tuhuma ne, to gashi nan dai muna da lauyoyinmu, mu bi bayan mu ga wanda yake ko an kare mai haƙƙin shi. Saboda haka muna so ku yarda da mu, kuma insha Allah ba za mu yi wani abu ba, mun san alkawali yadda yake a wurin Allah. Haka kuma muna son ku ɗauki wannan alkawali cewa insha Allah ba za mu ji wani abu da zai ba mu kunya ba, a ce mun shigo cikin ku sannan kuma an zo an yi wani abu wake na fasadi ko na sata ko na fyaɗe ko na kisa. In kuma yi muku, za mu karɓi lambobin ku kuma yadda za mu ga ko ina ne za a je, ko fadan shugaban ƙasa ne za a je game da matsalar ku. Insha Allah mu muku alkawari za mu kai ƙaran wannan al'amari, kuma za mu muku jagorancin yanda za mu karɓi haƙƙinmu ba tare da kisa ba. Zan ƙare magana ta da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah rafiqun yuhibbu rifq." Shi Ubangiji yana son lalama, yana son zama kwanciyar hankali, haka Ubangiji yake so. Shi sa sunan shi Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana bayarwa ta hanyar lalama, wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf. Allah na bayarwa ta hanyar lalama abin da bai bayarwa ta hanyar tsiya. Wato ku zauna da mu akan teburi, ku zauna da makiyanku akan teburi, wallahi zai kawo muku abin da bindiga ba za ta kawo ba. Haka muke gaya wa hukuma, wannan yaran nan ba maganar ku jefa musu bam ba ne, ba maganar ku halbe su ba ne. Ku zo a zauna kan teburi, me suke so? A 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi a kanmu, me suke so a yi musu kamar yadda ake yi ma wa'yansu. Saboda haka ina so don Allah bayan mun tafi ku sake haɗuwa ku yi mitin, kuma ku ɗauki wannan alkawari tsakaninku, ku san cewa Allah ya ajiye ku a wannan ƙasa da kuke cewa yankin nan ku ne khalifofinta. Don Allah kada a yi barna a cikinta, kada a sace wani, kada a yi zina, kada a yi shaye-shaye, duk ku bari. Kuma ku yarda malaman nan, alarammomin nan, ƴan uwanku su shigo, don Allah kowa ya sa littafi ya yi karatu. Shi sa yanzu haka ma mun zo da littafin Ahlari, mun zo da littafi Juzi Amma Bagadadi, Mun zo kuma da 'yan kyaututtuka haka za mu ba ku, in ya so wanda ke da buƙata cikin dakaru sai a bashi. Daga baya malamai su rinka zuwa suna koyarwa. Kuma in kuna buƙatar likita, domin wani bai da lafiya bai iya shiga gari, mu ga likitan da zai zo da magani. In akwai masu dabbobi suna buƙatar taimakon magani, to duk insha Allahu, insha Allahu mun yi alkawari za mu taimaka muku. Kana da bayani.
Baya ga wannan ma, malamin ya samu halartar wurin da Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, ke gudanar da ayyukan samar da rugage ga Fulani, ba don komai ba kuwa sai don ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ma'ana ayyukan ta'addanci a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya sun kasance sun zama tarihi. Ga kaɗan daga cikin bayanin da malamin ya yi a lokacin da ya kai ziyarar gani da ido a wurin da ake aiwatar da wannan aiki na gina rugage.
Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan wuri da ake yi domin makiyaya. An yi shi, an tsara shi tsari na zamani, domin yadda muka lura ƙarshen al'amari dai kam maganan yawo da shanu, muna so ba ma so, ya kusan zuwa ƙarshe, domin a samu zaman lafiya. Saboda haka wannan babban yunƙuri ne a nuna ma 'yan uwanmu Fulani cewa fa su ma gwamnati da su ake yi. Duk abin da zai taimake su na iliminsu, na kiwon lafiyansu, na iyalinsu, na dabbobinsu, na shanunsu, ko menene, to hukuma yanzu ta buɗe hannunta za ta kula da su kamar yadda ake kula da sauran al'umma. Saboda haka in yi kason kuɗi da nasu kaso, to wannan insha Allahu zai kawo zaman lafiya tsakaninmu, ya zama ba kashe-kashe, daman 'yan uwa ne dukanmu. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa a ƙare wannan, kuma ya nuna mana ran da za mu zo bikin buɗe wurin ma. Irin wannan mashru'i da aka yi, insha Allahu muna fata in an fara aiki da shi zai kawo ƙarshen irin wannan abubuwa. Amma yanzu muna kira da makiyaya da manoma, mutanen birni da mutanen da ke daji, muna kiran kowa, muna kiran su da sunan Allah da ya halicce mu, cewa kowa ya ajiye makamin shi, mu ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, za a zo wani zamani, za a zo wani zamani wanda ya kisa da wanda aka kashe duk za su shiga wuta. Aka ce mishi, wanda ya kisa an fahimci haka, to amma wanda kuma aka kashe ya za a ce kuma shi ma ɗan wuta? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi ma harisun ala an yaqtula sahibihi, yana shi ma niyan ya kashe ɗan uwan shi. To ba iya samun wannan sai lokacin da ake yaƙin ƙabilanci. Ka kashe mutum kawai don ba ƙabilarka ba, shi kuma ya kashe ka don ba ƙabilarka ba, ƙabilar shi ba. Wannan haramun ne, kuma duk wanda ya shiga irin wannan to akwai tsoro. Saboda haka mu kiyayi kanmu wutar jahannama. Wannan yaƙin ƙabilanci mu bar shi, mu rungumi juna. Makiyayi ya shiga gari ya yi abin da yake buƙata ya fito lafiya. Haka su ma mutane su shigo rugarsu su sayi nono su yi abin da suke a tafi lafiya. Saboda haka muna godewa wannan yunƙuri da wannan hukuma ta yi. Daman fitanmu muna neman hanyoyi yadda za mu ga za a kawo zaman lafiya. To mun ga cewa lalle wannan suna daga cikin hanyoyin da za a samu zaman lafiya a wannan ƙasa. Kuma muna kiran gwamnati ta tarayya da gwamnati ta jihohi, kai da masu kuɗi ma, wannan mai kuɗi ma zai iya yin haka. Domin na san in wani mai kuɗi ya yi, ko da ya ɗan ba da haya ɗan kaɗan, mutane za su shiga. To muna neman Allah, muna roƙon shi Allah ya kawo nasara a wannan. Kuma muna gode muku da hukuma da kuka gayyace mu zuwa cikin wannan gagarumin aiki mu gani. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara taimaka muku.
Masu kallon mu, duka-duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan mako a cikin shirin namu na Muleka Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. Don haka, a madadin jagoran shi wannan shirin, Alhaji Ibrahim Garba Tunau, da taimakawar abokanan aiki da suka yi hidima domin ganin shirin ya zo muku kamar yadda aka saba a kowane mako, ni Nura Ibrahim Dosara da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a mako na gaba.